الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 17 ga watan 8, watan Sha'aban. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in tsokacinmu a yau wani siffa ne daga cikin siffofin almubazzaranci. Wannan almubazzaranci kamar wata bakandamiya ce. Kusan ɗungurungum ɗinmu muna cikin wannan almubazzaranci. Ba attajirai ba, ba talaka ba, ba masu mulki ba, ba fakirai ba, ba malamai ba, jahilai ba. Kusan kowa ya faɗa ciki. Kuma wannan almubazzarancin ya zame mana kamar wani jiki. Ba watan nake magana ba, amma shi ma watan yana ciki na Ramadana da zai gangaro. Maimakon watan Ramadana an san shi wata ne na tattali, na koyon tsare dukiya, tsara abinci, sai zama watan almubazzaranci. Kullum misalin da nake cewa, inda a ce misali mutum na kashe 3,000 a gidansa, idan Ramadan ta kama ya kamata ya koma 2,000. Saboda an rage ci. Ana ci sau uku, yanzu ya koma biyu. Ka kuwa ya kamata an yi baya. Idan misalin ka dafa ne na bayarwa, wannan daban, amma abincin gidanka dai na 2,000 ne, kila kana iya dafa wani daban 2,000, wannan na sadaka ne. Ka san sadaka kai da shi. Amma ƙarshen ta sai ya zama wata Ramadana ma wata ne na ɗan ɗasa abinci. Gidan da ba a cin ƙwai ran nan lokacin za a ci. Gidan da ba a soye-soye lokacin za a yi soye-soye. Kusa Ramadan ɗin in ta doso, kila sai ta bar mutum da bashi. Rakito can, rakito nan. Haka duk inda aka tashi aka ce za a yi wani buki daga cikin bukukuwanmu, to kuwa sai kaga irin almabazzarancin da ake, ƙarshe ta bar mutum a bashi. Ba a dangi ba, ba a shi karan kansa ba, gidajen duka guda biyu, da wancan gidan da wannan gidan, ko ina sai an yi ligis kafin al'amari ya ƙare. Don haka nan sai kaga mun ƙyale addininmu zero, ba masa komai. Masallacin da ka san shi shekara 30, za ka tadda shi da nan shekara 30 ɗin nan bai yi faɗi ba, bai daɗa tsawo ba, bai canza kiɗi ba. A ko'ina ana ci gaba ma ban da wuraren addinin mu. Inda aka yi shi ɗin nan, plotin nan da aka yanka yana nan a wannan ploti guda shida. Baya gaba, to sai dai ba mai da hankali bai baya. Don ƙarshe sai a ce to ai wasu shaguna mana da za a nemi abinci, a nemi yadda za a riƙe masallaci, ƙarshe a yi wa 'yan kwamiti. Tunda mai shagon za ka iske, wanda zai kama shagon masallaci za ka tunaninsa ba zai biya ba. Idan shagon wani ka shiga ciki, za ka yi ƙoƙari ka bashi kuɗinsa, amma na masallaci zai ce to a yi haƙuri. Ai an san bana, an san lokacin ga halin da ake ciki. Ana samun wani tsaya-tsayin daka ce, a'a, imma ka biya wa imma ka fita, shi kuma zai tsinu, zai kuzagu. Kuma waɗanda kake ganin za su taimaki masallacin ko za su taimaki tafiyar, su ne asalin waɗanda za su yi ruwa su yi tsaki su hana ruwa gudu, su daƙile dukkan komai. Amma gidajensu wannan lafiya lau. In mutum zai aure za ka gani, in shi zai auro za ka gani, in shi za a yi kaza za ka ga almubazzaranci mutanawwi'a. Sannan kuma muna nan muna sukan mutane almubazzaranci, mu mu ne ala ra'asil mubazzirina.
Ala ayyati halin, abun ba zai iya bayyanuwa ba a wannan lokacin, illa da dai zai yiwu a iya yin ishara gare shi har a gane menene ma ne ake nufi tukuna. Alaba shi a je a nemi ilimin a inda ya dace a neme shi. Ga dai darasin, muna roƙon Allah ya buɗa mana ƙwaƙwalenmu. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna godewa Allah ta'ala. Muna neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna neman gafara Allah akan zunubanmu gaba ɗaya, khasa na wannan albabazzaranci. Wanda mun sani annabi ya faɗi, maganansa gaskiya ce. In ka je ka tsaya gaban Allah gobe kiyama, ba za ka tashi ba sai ka ba da bayanin abin da ka taɓa mallaka, kuma sai ka yi bayanin inda ka kashe, sai ka yi bayanin wanda ka bari a wani irin tsaro ka ba su. To ka san kuwa imma yabo wa imma zargi a wurin, iya nan za a bashi. To muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri, daga sakamakon mugaye mugayen ayyukanmu, don ba abin da ke samu mu sai sakamakon ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryatar da shi fa shine shiryayye, wanda Allah ya batar ba mai shiryatarwa a gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Ina roƙon Allah ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da alayensu da sahabbansu gaba ɗaya, da tabi'an da suka biyo baya da wanda suka hawo kan turbar zuwa ranar alkiyama. Allah ka daɗa musu aminci mai yawa. Bayan haka, a gurguje, ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron wata rana wanda za mu koma zuwa gaban Allah. Sannan za a sakawa kowanne rai bima kasabat wa hum la yuzlamun. Babu zalunci ran nan. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, masu imani ku ji tsoron Allah mafi cancantan tsoronsa. Kada ku mutu face kuna musulmai, ma'ana ku samu istiqama akan wannan addini. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, kuma muminai ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Ku yi gaskiya, kuma ku rayu a cikin masu gaskiya, sai ku rabauta a duniyarku da lahirarku. Bayan Allah, magana na yau daga maudu'in nashtariku jami'an fi kurhihi. Maudu'i ne duka mun haɗu wajen ƙinsa. Ba ma san shi, ba na san shi, kuma ba kwa san shi. Amma ba yadda za mu yi, dole a faɗe shi. Kuma mu faɗi gaskiya a ciki, domin don ban yi aiki da shi ba bai hana in faɗe shi. Wa nushariku ma'an, mun haɗu gaba ɗaya fi baƙa'ihi, wajen wanzar da shi a tsakaninmu, mun kasa kawar da shi. Na'tarifu fihi bi khata'ina, duk mun ɗauki kuskurenmu da kurakuran da muke yi. Wa taghallabana alaihi awa'iduna, al'adunmu suka danne mu da sha'awoyinmu. Yumarasul khata fihi, ana yin kuskure a wannan maudu'in Min qibalir rijali wan nisa, wajen ɓangaren maza da mata. Faƙirai na yin kuskure a ciki. Wal aganiya. Wa tasri atharuhu. Illan wannan laifi na yaɗuwa hissan wa ma'anan fil hadari wal bawadi. Cikin birane da ƙauyuka. Nuzawiluha, muna aikata wannan laifi. Wa nuhiqqu lahu, muna cancantar da shi, muna tabbatar da shi, karihuna, kuma ba mu san shi. Wa nantaqiduhu wa nahnu lahu fa'ilu. Muna sukansa, amma fa muna aikata shi. Yanha anhu dinuna. Addininmu ya hana muna wannan hali. Wa ta'ujju bihi dunyana. Amma duniya muna cike da shi, muna ta aikata shi. Nahamilu athqalahu ala kawahilina. Muna ɗauke da nauyinsa a kafaɗunmu. Wa nadhallu ba'dahu fi haira. Bayan mun shiga cike mu shiga ruɗu. Wa qalaqin mimma sana'ana. Ya kaci bashi a nan, kaci bashi a nan, tun ba mai magana almubazzarancin ba. Bashin ɗinki, bashin abinci, bashin gidan haya, bashin kaza, bashin kaza, bashin kaza. Kullum ainihin sai dai daɗa bashin ɗin, babu inda za biya. Za ka samu mutum kana kallon shi bawan Allah, amma sai ka ga 2,000 kuɗin makaranta ya kasa biyan 'ya'yan shi. Na boko da ibiya wannan asusu ne. Asusu ibiya shi na ga wannan boko kwanan nan za a fara samu, amma islamiyya shi za ta fara samu ta biya. Boko ko nawa ne zai biya kuɗin makaranta? Zai gama firamare ce ba komai, daga firamare secondary za shi. In ya gama secondary jami'a za shi. Yana gama jami'a kuɗi ne za a farke. Amma islamiyya fa ba a farkewa. Don haka na ba ma ana kai ‘ya'ya islamiyya don sai a dama ina yi na wannan. Za ka iske inda islamiyyarsa za ta yi karo da boko, boko zai tafi. Mun shafi tambayi yara sai musu, to yanzu sai ka zaɓe da islamiyya za ka yi ko boko? Dattijo sai zai ce maka to zai zo islamiyya kwana 2, boko zai tafi boko sauran kwana 3. Ce a'a, ka zaɓe ɗaya. Islamiyya makaranta ce, boko makaranta ne. Idan islamiyya ana da waye, ala boko ana da waye da NECO, to islamiyya tana da imbias. Digiri za ka yi a nan, nan ma digiri ake. Master digiri za ka yi a nan, can ma haka za ka yi. Doctorate digiri za ka yi a nan, nan ma ana yi. Professor ne ake zama a nan, nan mu ma suna da prof ɗin, ga sunan na tu'addu wala tusa. Amma ya ce to na zaɓi boko, ku ci islamiyyar ku. In ma ka bar shi ranar jarraba ya jarrabawa, ko da hayagaga da ƙarya da gaskiya. Baya zuwa makaranta, baya zuwa kaza, amma ranar sai ce a taimaka. Me ake nufi a taimaka? Abdurrahman sai ka bari kai. Ya ƙofa dai, a ƙofa masa. Yawwa, a ƙofa masa shine a taimaka. Ai ustazu am sai an taimaka, a ƙofa masa. Akwai wanda ko ƙofa ba zai yi ba. Kaga wannan ai, amma kuisa kuɗi islamiyya ba za a iya biya ba. Amma ya ci bashi yayi wannan, ya ci bashi wannan, zai yi bo ya aika maka to yanzu ustazu am karatun addini wajibi ne, to yanzu ya zan yi, na zan kai su. Ba canji ba kaza, amma ka samu canjin boko ko? Na sani boko na da muhimmanci. To a wancan ɗin ma yana da ɗan muhimmanci ma bai da muhimmanci. Dole ka biya duka.
Wancan 10,000 ne, 20,000, 60,000, wannan karkari rijista 10,000 ko 6,000. Kuɗin abin nan, kuɗin ta 3,000. 3,000 ne duk ginin da za ka yi. In ka tsandara gini, ka gina ginin miliyan kaza, to dai in ka sa mata da kuɗi ya wuce haka, to sai da bar ma ginin ba zai yi. Shi sa ya zaka ga islamiyya na wata rikide ta koma boko. Tun da ba kuɗi wannan, mu koma boko. Mu koma boko. Allah bashi da yamma ma ya tafi a haɗa da daddare da ran juma'a. Ran juma'a da ran Alhamis sai a yi tafisa tun da nan a mutane sun tafi addini, to su su yi haddan Qur'ani. A matacin Qur'ani ba ruwan shi da musulunci. Yi bana. Duniya kan duniya. Bashi kan bashi. Duk in ka duba za ga mu muka jawo kamar mun ɗaukan marayuwan mu sama da yadda ya kamata mu rayu. Tara duk da na riga na fasa tun kafin karasa, na kasa haƙuri, da so na in ɓoye abin a ji laifin, sai a ƙarshe a ji wanne laifi ne. Tara ayya zahiratin, kana ga wanne siffa ne, wannan wanne hali ne, tilka allati balagat mabalagaha, wanda ta kai irin wannan matsayi nata. Min alharaji, na matsatsi, fi hayatina. Wala rubbama tarakamati duyun, sau da dama mutum ka ci bashi bi sababiha fi zimamina. Mutum ya ci bashi, bashi ta nan, bashi ta can, bashi ta can. In an je an dawo, innahul israfu. Almubazzaranci ne. Albashi dai tunda mai almubazzaranci albashinsa ba zai ishe shi ba. Ribar kasuwancinsa ba zai ishe shi ba. Tunda ya kasa, ya baza, ya ɗaukar wa kansa ga kayan da zai sa, ga motar da zai hau, ga cefanen da zai dinga yi a gida, ga kayan da matarsa za ta sa, ga gwalagwalan da za ta sa, ga menene da za ta sa, albashin kanawa. Kasuwar ka, jarin kanawa. Ai kako dole a koma ɗauke ɗauke, dole a koma rigingimu, dole a koma sare-sare. Saboda menene? Almubazzaranci, israf. Innahu al-israf. Wal israfu fi akthar min mazhari. Israfin da ake magana fa ka a ɗauka da an ce almubazzaranci kawai an tsaya ne akan naira ko abinci. Almubazzaranci da yawa gaskiya ne fil mat'am wal mashrab. Azumin da ake don a samu fa'idan azumin ta kai bai da ba zai ba da fa'idan ba. Hissan goma ana. Tun da ba za ga mutum ya yi azumi ba ya kasa tarawihi, buɗe baki ne. Maimakon za ka yi buɗe baki kaɗan a samu sakayo ɗin jiki. Inda ka ɗan kurɓa ka yi kaza, in ka tsaya a tarawihi za ku ajiye raka 23. Dala kada ka ce min na yi bidi'a. Ba bidi'a ba ne ba, ba wurinka ne bidi'a, ba wurin ba bidi'a ne ba. A haka Umar ɗan Khattab yayi. An fara 23 tun Umar ɗan Khattab na rayu. Ka kuwa yanzu ba yadda za ka ce mana bidi'a. Annabi ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Ko da kai ma ka san inda zaka je ka faɗi, sai dai ka je masallacin ku ka faɗi. Amma ba masallacin mu ba. In kai raka'a 10 ta yi, in kai 23 ɗin nan yadda aka faɗi a Iziya ta yi, in ta kai 36 ta yi, duk yadda kai ta ta yi. Amma wata ne na ibada, la'alla a yi sa'a a dace da lailatul qadari. Wata ne na Ramadana misali in ya zo, kila bana kake da ita baka cikin yan baɗi. Bana kake da ita, ka fara shirya wa Ramadana daga yanzu kafin ta zo. Amma ba ka shirya mata gero, manja, kaga ana yawo da ‘yan buhuna na shinkafa. Ta ai wata Ramadana ne mun daina cin abinci yanzu.
Sai dai kana son mu baka rarar. Amma yanzu ba wata ne na cin abinci ba, ballantana a ce ma wani ci bayan sa ya kai har a gari wai arne ne da bashi ga buhun shinkafa ka yi azumi. Hai Allah wa daranka. Kan gama halaka. Wata Ramadan da yanzu ku dai an na ku zo mu ba ku sauran. Ya kamata ku gangaro wajen musulmai, to yanzu musulmai tun da ku wannan wata ba ku cin abinci sosai, ko ba mu sauran. Sai gashi nan bari a ba ku. Amma ba ku ce za ku ba mu ba. Muna da shi. Ko da marasa mutunci suna zubar da zukar hankulansu wajen ainihin maganan irin wannan maganan tanɗe-tanɗe. Daka almubazzaranci shi kan kai mu har a waye gari kaga abun sai an haɗa da kamuya-muya. Wal israfu fi aksari min mazharin, kamar da aka ce mata. Israfi akwai shi abun shaye shi abun tsotse-tsotse, shi abun sha bai da jam'i ko? In ya zama jam'i ya ɓaci. Ko? A ce abun da ce abun sha. Kayan tsotse-tsotse. Kayan jusa-jusai aka yi. Kowa ya kauce ka kuma za ka je ka wani. Kalmar ba ta da daɗi, ta ɓaci a jam'inta. To kayan abun da za a tsotse na Ramadana, ka gani nan za a je a yi ta kashe kuɗin a wurin ɗin, a yi ta abin nan maimakon ka bautata wa Allah a ƙarshe wata kwana 10 na ƙarshe inda ake zaton wurin kamawa ya zo, kai kuma kana wurin ɗinki. Lokacin da ake tsaya na wannan, kai kuma kana nan kana tunanin ɗinkin iyali, ɗinkin kaza, kaga iyalin ma kansa ka cutar da su, ka ruba su da Allah. Yara ƙanana maimakon su ma suna hari gidan su cafki wannan kwanakan kana nuna musu akwai ɗinki. Yau ba maganar ɗinki sai ake ba, shedan ya ɗauke wa mutane daga Lailatul Qadr. Kuma ƙarshen ta ya ƙara ya ba su suwa. Wal malbasi haka kayan sawa. Yau an kai musulmi mai cewa zai ɗinkin wata. Kila ma ustazu zai zauna kwana 30 kullum da kayan da zai sa. To ina almubazzaranci kuma ya taso? Tun da ustazu yi haka, ai kaga dole su ma ɗalibai su yi haka. Min babi aula mutanen gari. Wal maskan almubazzaranci a wurin gidaje. Muna tare muna tafiya da mota da wani mutum kalli wani gida ya ga an yi irin wani bugun kwano. Ni ban san ka kwano ba. Da ya kalla ce wannan na jin gidan Bahaushe ne duk yadda ake. Na muna tafiya tare da shi da duba ce na ce me yasa ka ce haka? Ce ba wanda zai kashe kuɗin sa irin na a haka a banzan ba shi ba. Kawai gidan zaka je ka tsandara ka buga irin wani kwano kaza, in an jima a rami za a saka. Yau idan kana shirin misali a ce maka za ka yi masallaci a anguwanku, to sai dai ka yi shiru kar ka faɗi, ka ajiye kuɗinka. In ka ga ruɓaɓɓen gida za a sayar ka saya, in an ƙara wani ka sake saye. Amma ka ce da Allah wannan gidan da aka sa kasuwa a sayar min shi, anguwan nan ba masallaci, zan mai da shi masallaci, a ranar ce na fasa. Bayyuwa in sai da gidana a yi masallaci a wurin. Gidanmu na gado ne zai zama masallaci? Allah ya kiyaye. Maganar da nake yanzu haka akwai wanda an raba gado, an abun nan, shi bai cikin ma gidan da aka sayar, da aka ce an sayar za abun nan, ya ɗauki magana ya damfara ta a kotu. Ya za a yi gidanmu na gado, gidanmu na tarihi, a yi mayar da shi masallaci? Ni ban yadda ba. Kuma alƙali ya karɓi ƙarar. Kuma ana nan za a durƙusa a yi shari'a. Gidansu na gado a mayar da shi masallaci yana raye inda ƙarfin sai ƙare. Me naka cikin gidan? Na ce ba komai, asalin gidanmu na gado dai, in ma za a sayar sai dai a sayar mu. Ta kai Bahaushe haka. Da wannan magana a ce ban santa ba, da yan yadda da ita ba, amma na san gidan mu. Ko kotun na san inda aka kai, na san sunayen mutanen da suka je suka kai maganan kotu. Kuma cikin nan gari. Shi gidansu ba za mu yi da shi masallaci.
Malbas, maskan. Fil kalami akwai israfi a magana. Hatta shuru akwai israfi. A zo har a taɓa addinin Allah kana kallo ka ja bakin ka kai shuru. Akwai israfi a yabo. Zargi akan tsallake iyaka a zargi. Akwai israfi a hira. In aka ɗauki waya akan yi israfi. Akwai israfi har a bacci. Wa fil munasabati akan samu israfi a munasabobi. Munasaba ta aure da munasaba ta mutuwa da munasaba kila wani ya dawo daga wani gari da munasaba kaza, sai kaga an samu wuni guda ya tafi a banza. Wuni guda. Fi ihdari taqati haka israfi wajen mutum ya asarar ƙarfinsa. Mu kaman irin su mu yanzu da mai kama da ni, in aka tambayi waya ina ƙarfinka ya ƙare, ni ban ma sani ba. Menene kai a rayuwarka har ƙarfinka ya ƙare? Yanzu an waye gari kana tafiya kana haɗa hanya. Da ba haka kake ba, kana tafiya a biki, burki kake ja gaba ɗaya, ka juya ka je ka to yanzu ina ƙarfin ya ƙare. Me kai wa da wannan ƙarfi naka, me kai wa addini? Takamaimai ina me zan je in nuna na yi wa addini da wannan ƙarfin nawa, wannan ban san shi ba. Israfi ya tafi a banza. Tunda inda an yi tattalin wannan lokacin, an yi tattalin wannan ƙarfin, an yi tattalin wannan samun, an yi tattalin da zan iya nuna kai a wuri kaza muka tara ƙarfin mu, da ni da wani da wani da wani da wani, duk in ka kalli kaza mu ne muka yi shi. Amma rayuwar mutum ya yi israfinta ta tafi a banza. Albashinsa da yake ɗauka ya ƙare a banza. Yanzu ɗan raguwa ya rage na cin abinci. Kasuwancin an tafi ya tafi, mutum ya gama zirga-zirgansa na kasuwanci, dai ya san birni kaza, ya san birni kaza, ya san birni kaza. Amma wani abu da ya shafi addininsu ko al'ummansu ba ɗaya. Walaisal ma ba fa israfin ruwa ba ne kaɗai ake, wanda ya alwala sama da mudu da yayi guluwi yayi israfi ka daɗa. Illa namuzajul laha wa ida'atul awqat, ga asarar lokuta. Wa hiya min agala ma namlikuhu fi hadhihi alhaya. Lokaci yanzu mu yan islamiyya ku duba ku gani, jiya ba Alhamis ba, yau juma'a ku ta lokaci a ƙare, gobe da safe sai a ce ma an koma aiki. To a wannan kwana biyu awa nawa 48 me kai a ciki? Na san da aka gangara wurin ɗalibai akwai wanda bai wanke kansa ba sai gobe. Ya ce tun da yake da yamma muke zuwa karatu na wanke su da rana. Ko a yanzu ya ce in an je da daddare na wanke. Da daddaren haka zai kare wurin hira wurin menene bai wanke ba, sai gobe ka gan shi faya faya, ko kuma ka gan shi a zo da kaya dukun dukun. Me yasa baka wanke ba? Ai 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 wani ma ya fasa zuwa makarantar kenan. Bai wanke kaya ba, israfi. Shi lokacin ba zai yake ba, tafiya yake. Yanzu nan zai tafi da kai ya kai ka wata uwa duniya ya aji. Wal israfu fi naqdil akharina, ga israfi wajen cin gyaran mutane. Cin gyaran makawa da suna ta aikin manzawa ne suna ta kaza, ainihin cin wa taskiyatin zati da gyara rai, israfun hissi. Ga wani israfi can na manta da shi, ko da dai babu ce ta janyo. Yanzu inda za mu yi aiki sai ka ga yanzu in muka ce a zo a yi aiki sai ka same mu wajen 500, amma aikin da za mu taru mu yi mutum 10 za su yi shi. Ba israfi ba. Jiya da muka zo wajen magana za mu je gona, da muka duba motar ta cika ta cika, dole aka kwashe wasu mutane aka ce dole su zauna a gida, suka tafi zuciyarsu a ɓace, mu mata mu a ɓace. Mun kasa haɗa. To ya za a yanzu misalin wannan ƙarfi da aka ba wa addinin musulunci da shi, ya za a bashi ya tafi yake ake bari sai na tafi a banza.
Samari sai cizon yatsa suke. To yaya za a yi mu yanzu? Mu mun ba da wannan ranar. Za mu je mu yi aikin addinin Allah. To mu ba mu samu aikin ba. Ba aikin. Aikin da za mu ba su. Yanzu to Allah ya kiyaye kada ce za a tambaye mu mun yi musu asarar lokaci. Sai dai in ko tafiya ta tafiya zan soke ranar. In ce kai ku je ku yi wani abu. Yanzu babu abun da zan iya ni dai in jagorance ku in ba ku abun da za a yi babu. Babu abun da zan ba ku. Tunda menene aiki ne na mutum 10, mutum 500 sun zo. To dole mu zauna mu to me za ka yi, karatu za ka yi, za ka tsara yadda za a yi ne menene kowa in ka bar masa tsari shi ma ba zai yi kuma. Abu ne ke bukatan a sa hannu barkatai, kowa ya sa hannu, kowa ya sa hannu. Ga wa'annan tun suna da zafi za su yi sanyi. In suka yi sanyi shikenan. Sun yi lakwab. Israfi lokacin su zai tafi a banza. Kamar yadda namu mu ma ya tafi a banza. Tunda da a ce tun muna lokaci kaza muke ajiyewa haka, muke ajiyewa haka, ai da yanzu inda muka tara yayi yawa. Dan muka duba za ce eh wani abu mun fara tara shi shekara 30 da ta wuce ko 50 da ta wuce muke tarawa. Amma israfi mun kasa nemo abun nan, kowane ya nemo nashi, nashi, nashi. Naqatul akharina taskiyatu dhati israfu hissi. Sai da ce mun yi ƙoƙari, ai muna ƙoƙari. Wa israfu ma'anawi, da israfi da ma'ana, wa zahirun wa wannan wa zahirun wa khafiyun, dai ga sunan israfofi. Ila ghairi zalika min mazahir al-israf al-ukhra. Wa ma min shakkin, ai ko tantama babu, annal israfa fil unfi, ko israfi a ladabi yana zama illa. Israfi ai gaggawan abu kafin lokacinsa, a yi shi ya wuce iyaka, wannan barna ike kawa ba gyara ba. Ko yaro kai masa ladabin da ya wuce iyaka, a ƙarshe daidai na jin tsoron ladabin, ladabin nan sai ya dawo kai kuka akan ladabin. Wa atharun sayyi'a, awwalu man yatadarraru minha, farkon wanda zai cutu da shi mai israfi, al-musrifuna anfusahum. Wa musiba, kullul musiba anna mithla hadhihi adh-dhawahir, irin wayannan abubuwan, aw ba'daha ko sashen su, ya kawo fiha al-muta'allim wal ummi. Ba ka gane bambanci tsakanin ɗalibi mai zuwa makaranta da wanda bai zuwa makaranta. Yanzu ai da wuya ka gane cewa wannan bukin ɗalibi ne, wannan bukin mutumin gari ne bai zuwa makaranta, duk ɗaya ne israfi. Inda aka ji aka zo maganan wajen buki, da haka za ka same su ba su da bambanci. Wannan ya je makaranta, wannan bai zuwa makaranta. Kai, wannan na zuwa majalisan ilimi, wancan bai zuwa majalisan ilimi, ba ka bambance su a walima. Ba ka bambance su. Kowa dariya yake mil'u fihi, cin abinci yake mil'u batsarihi. To mai raba su? Kai ka je ka yi karatun addini, kai baka je ka yi karatun addini ba, ba ku da bambanci da mai karatun addini kamewarsa da wanda bai karatun addini. Duka da kai ƙarshen ta ma sai ka tadda insanun ami ya fi kamewa daga wanda je karatun. Mutumin gari sai ya fi kamewa. Saboda haka nan wa me yake da suna ummi, wala yakadu yanju min hal alimu, malami bai tsira daga wannan israfin ba. Mubazzari ne, cikakken mubazzari. Jahili na riga 30 na wata, kai ma almajiri kana riga 30 na wata. Ya wuce haka, rigar safe daban, rigar yamma daban, kai ma ustaza, kai ƙarshen ta ma wurin ustazan ake koya. Haka ake faɗi, ko dai ban sani ba kalmar ta zalunci ce. Ya mu yanzu a wurin malamai muke koyon wanka. Malamai ne ke gwada mana yadda ake wanka.
Israf. Yanzu ka haɗa da Umaru ɗan Khattab radiyallahu anhu, mai tafiya mayafinsa da faci. Malaman tarihi suna kawo cewar mayafinsa faci 21. To ko da sun yi akwai nau'in wucewa, kasan dai tabbas akwai faci. Mata masu abin akan atamfa, ummuna Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha. Ka duba mutum gani yake in ya ɗauki abu ya kai wa Ummul mu'minina har ta karɓa ta yi amfani da shi, mutum zai sa rai ce kai kila ɗan aljanna ne ni. Menene ya faru? Na kai wa Ummul mu'minina kaza ta ci ko kaza ta sa. Malam tana kiyamu laili da ta kiyamun nahari ne ma wannan, tana tsaye da rana tana nafila da riga mai faci. Rigar ta faci aka yi, Hausa su ce maho. Aka yi da rigarta. Ita ce wanda aka kawo mata kyautan dirhami 40,000, kwandala ba ta kwana ba. Sai da yamma ta ga an kawo abinci ba ɗan canza ce, yau ba ku ɗan canza mana ma ko da miyan ba? Su ce, to ba kai ce kika wani rabon kuɗi ba, baki ce ai komai ba. Duk kuɗin an rabe. Ce ai ke ce laifin kin da kin faɗa min, da kin tuna min, da na ce kuɗi ba. Haranta da zuciyarta na ga Allah. Muku zuciyarmu na kan kwalliya. Zuciyarmu na kan abinci. Ka ɗauko rayuwarsu wancan ka haɗa zai gwada da na ji akwai masu zage ce to Allah ya gafarta malam ko lokacin su babu abun ne ce kai lokacin su ma abun yafi na yanzu. A lokacin su zaka ga kayan alharini, amma yanzu ina jin alharini ko cikin matan can da aka halatta musu hawa da wuya ka samu alharini, ba mai kan alharini saboda tsadar shi. Yadi ne mai tsada a yanzu, ana cewa yayi kaɗan. Na ce ban taɓa gani ba, wani ɗan uwana zo bayan wasu kwanaki watanni ce min ga wani hankici nan wannan alharini ne. Na ce to ni ai ban san shi ne ba, ban san ba shi ne ba, amma dai na da ya faɗa min na yadda shi ne. Ɗan hankici ne ɗan garabi ko da ban tambaye shi kuɗin ba, ban tambaye shi na ka je ka samu ba, ina jin nauyin shi gaskiya. Kawai dai ya ji na ce ban taɓa ganin alharini ba ya ɗauko ya kawo mu. To yanzu wannan sannan mu ce kuna jin mun waye mun yi karatu sama da sabon manzon Allah. Kamar yadda wasu wata suke ɗaukar musu. Cewa yanzu an tara hadisan wuri guda ɗaya mun fi su karatu mun fi su tsoron Allah. Kalla. Allah ya baka ba ne ba. Mu ne dai marasa tsoron Allah. Dukkan abubuwan mu ya kare, kuma inda da abun da gaske mai isa wuraren bautan mu yake ƙasa da gidajen mu. Gidajen mu ne sama da wurin bautan mu. Wata tahaddathu anha ainihin me yake da wasa'ilul ilami, kafofin watsa labarai na ba da labarin israfi ba kyau, kuma ita take ƙara haɓaka tsiyar musahamatan fa'ila fi intishariha. Wa yatahassaru laha al-uqala, masu hankali na baƙin ciki, walakinnahum waqi'una fi shirakiha, suna cikin takalmin wannan israfin, suna cikin wannan israfin. Wa yablughul haraju, lamari ya kai mablagahu fiha hina yatahaddathu al-mutahaddithun, lokacin da masu ba da labari ke ba da labari, muhadhirina wa hum ka ghairihim, suna gargaɗin israfi amma su ma kamar sauran ne. Ba gashi muna ta magana kan israfin ba, sai ka tada mutu da alken ba kaza, dogo riga kaza. Ka gairihim minan nasi fil mahzuri waqi'una, suna cikin abin da suke gargaɗi. Walakinnaha qadiyya la budda an nusariha anfusana biha. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya ko da daɗi ko babu daɗi. Inda rabo mu gangaro mu juyo mu yi wa kanmu karatun tanatsu. Wala budda an nata'awana jami'an, dole mu taimaki juna gaba ɗaya fi tashkhisiha, nemo meye israfin nan a kowanne ɓangaren rayuwar mu wa ila jiha. Wa narfa'u akuffad dara'a, mu ɗaga hannun ƙanƙantar da kai li maulana Lil afwi an akhta'ina, ya yi mana afuwa game da sakacinmu. Yau da za a kama mu a israfin hira kaɗai ya ishe mu. Wa i'anatina ala islahi ahwalina, ya taimake mu mu gyara halayenmu. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Yan uwa a musulunci, almuta'ammilu fi nususi shari'atina, wanda ke tadabburi a nassosin shari'ar mu algarra, yajiduha nasi'atal bayan. Zai same ta tana bayani filla filla, mai bayyanannen bayani ne fin nahyi anil israfi. Wat tabdhiri, da almubazzaranci, wal amru bit tawassut wal i'tidali, da umarni zama tsaka tsaki a komai, ka zama tsakiya. Fala tagullul aidi, kada a riƙe hannu gaba ɗaya ilal a'naqi bukhulan wa taqtiran, wala tabsat kullal basti israfan wa tabdhira. Kada a riƙe hannu gaba ɗaya, kada kuma a saki hannu gaba ɗaya. Wanda za a yi koyi da shi a wannan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisha na ba da labari, takan ce wani lokaci sai a yi wata 3 ba ɗora abinci a gidansu. Kuma tsaka-tsaki yake. Akan ga wata, a sake ganin wani watan, a sake gani na uku. Haka ce, umma, to me kuke ci? Ya aka suka ce ruwa da dibino. Shine kawai abincin. Illa wani lokaci akwai wasu kan kawo wa Annabi kyautar nono. Kuma kyautar nonon nan in aka kawo haka ake kawo shi a sha a cikin jama'a. Wala taj'al yadaka maghlula, kada ka sanya hannunka riƙe ila unukika. Wala tabsutha kullal basti, kada ka shimfiɗa musu dukkan shimfiɗawa su kwashe abin da ke hannunka. Ana shi da tara kuɗi, ita kuma da cin bugu. Za a waye gari ka ci duka, ka ci azaba. Can kuma ainihin wa'annan suna cin daɗin abin ɗin. Dukiyarka Allah ya baka, sai Allah baka hisabi a kanta. Dole ka tsaya ka tsare ta daga duk wani mutumin banza ko mutanen banzan da za su zo su raɓo kawai su aikinsu su ci wannan kuɗin a banza. Dole ka kiyayi kiwata ƙartan banza, ka tsaya ka yi da abu da dukiyarka wanda za ka samu ladan Allah.
Matsalar da muke samu irin wannan, mutanen da ba ɗaukar mutanen da muke rayuwa da su mu'amala, za ka su ba sa ɗaura su ba. Sai ka samu suna kiran da ta kuma ko wani lokacin da kuma za a dinga ma kallon.
Ai abin da za ka yi, ina son kada ka sha wahala, kar ka ci mana lokacin da yawa, lokacin na da tsada, kan mai israfinsa. Malam, idan ka tashi gaskiya za ka bi, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka dakata mutanen duniya, ka kalli nasi, akan nasi kake. Shikenan Allah da ya aiko ka turo ka duda, sai da ya baka taswira, ka sako da ita ko aka sako maka da ita, Alqur'ani. Kan Qur'ani zaka ɗora rayuwanka, kan sunnan manzon Allah zaka ɗora rayuwarka. In kana buƙatar misalan da zaka yi koyi da su, zaka same su a galabiyansu a ƙarnin farko, a na biyu da na uku. Sauran duk tarkacen da aka ce maka an asaso su yanzu, an je jami'a kaza an kirkiro shi, ka tarkata ka zubar musu, bola ce. In kuka ce ba haka ba, to za ka ta shakwar matan jama'a, sai a waye gari ma ashe kai bautan mutane kake, kana tsoron maganar mutane. Allah ice i kaza, mutane suka ce a'a ba haka za a yi ba, ga yadda za ka yi, wa za ka bi? Allah ya baka wannan dukiya. Mutane ba su za su maka hisabi da dukiya ba. Yayin da za a yi maka hisabi da dukiya, maƙotanka ba su sani ba, ‘yan gidanku ba su sani ba, ƙannenka ba su sani ba, matanka ba su sani ba, ‘ya'yanka ma ba su sani ba, yayin da aka je aka turke ka. Saboda haka nan kuma kullum Annabi na cewa dukiyarka abin da ka bayar, abin da ka gina da shi, ko dai ka ci kai zawayi, wannan babu lada, ko dai kai menene ka sa ka kashe, babu lada.
Wannan abu ne kyan in karkari ladan mubahi da kyakkyawan niyya za ka samu. Amma asalan dukiyanka akwai abun da ake so a yi da ita. Me isa kaga annabi ya koya maka har su ɗaya hannu? In ba da haka za ka wanke hannun ai. Ai akwai wasu vitamins da ke jiki. Ka sussuɗe su, ka suɗe kwano. Sauran duki abin ya zan yi da ita, Allah ce ga Qur'an nan zai nuna maka yadda za a yi da ita. Ita amu kaza, ita amu kaza, akwai bayin Allah masu kama da kaza, akwai bayina na halicce su talakawa, wa'annan na jeho masibu iri-iri, jarrabawa don in ga ya za ku yi. Shi kuma wannan shi za a tara ma a baka aljanna. In ka je lahira kana tunanin mutane, kana tsoron mutane, za ka mutu mushriki. In kana abun ka ka tabbatar daidai abin yake, ci gaba da yi. Na ɗauka maza kawo irin ƙarere mutane da suke watsa su ce maka wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Sama ya annabi aka saukarwa. Shi ya yake yi. Kana zaton Umaru bai ganta ba? Ko kana zaton Abubakar bai ganta ba? Ko a tsammanin ka Aliyu bai ganta ba? Ko a zaton ka Usmanu dan Affana bai ganta ba? In ka ce talakawa dai wasu ba talakawa ne ba, su ba abun nan ba. Usmanu dan Affan kusan yana daga cikin wanda duk ya fi su kuɗi. Kafin Allah ya yi masa cikawa sai da ya koma raƙuminsa ɗaya na zuwa aikin hajji. Duk dukiyarsa ta wuce. Annabi ya mutu yana kwana a kan ƙasa, kan tabarma. Dukiyarsa mata a zo abun nan, abincinsa ya ƙare, ya kusa dab da mutuwa, ya ɗauki sulkensa ya jinginar. Ya ka samu abinci shi ke ci, bai cin sabi. Shi aka jinginar ake ci. Hatta da ya mutu sulken a jingine, sai dai masu neman sulken suka je suka kwanso shi, aka dawo da shi don ya zama tarihi. In ka kwatanta wannan rayuwar, shi isa yara masu ƙwaƙwalwa in aka ce Musa ka ce kai, to yanzu mu musulmai ne? Ko? Su ce mu musulmai ne, ce mu musulmai ne, kai dai mun bar musulunci. Illa fatan mu abin da ya kawo ka, abin da ya zaunar da ni a nan, mu koma kan musuluncin nan daidai daidai shi ta rabu. In banda ba da haka da ba mu taru ba. Shi yasa muke ɗauko littattafan su muke karantawa. Ku zo mu karanta tarihi sahabi kaza, ku zo mu ga sahabi kaza. Hatta aka yi mana menene ulul himma inda rijalil umma, ulul himma inda nisa'i, ma samari da ƴan mata ga fa yadda aka rayu a can. Kun ga me abin yi? In kun shirya mu fara. In ku ba mu shirya ba to mu bar musu karatunsu. Amma dai karatun daidai yake, mu ne ba daidai ba. To haka. Don haka nan wannan gidda aka tsara almabazzarancin nan sai mun yi ba maganinsa. Ana mubazzirin ikhwanu shayatin. Gashi nan dai abun ba adadi, to mu ayyin yawa ma hamma da zaka inda har ka fahimci ku fahimci abun da muke magana nan, akwai almubazzar har a ruwa. Yau fa da za ka yi alwala da rabin buta sai ka cika ta, ka yi alwala da cikakkiya, sai an maka hisabin rabi. Yayin da za a tsaye ka ba wanda ya sani. Dole ruwan nan za ka yi kaza, dukiyarka kaf ba ta kashe ba, ta Allah ce. Kuma yi ce an damƙa ta a hannunka, ka haɓaka ta, ka ƙara ta. Ina son ita tara ta haka. Ko za ta ɓaci. Zai ce muku dama na ce ku tara ta ne saboda kaza. Ni na taimake ku kuka tara ta. Idan wani abu ya taso kawai sai dai a ce yanzu abin a ce maka ga masallaci can, ga wani gida an sa ainihin abin nan, ai haka za a janyo lokan mimbar na ce nawa ne kuɗin, ce miliyan 100 ce ga su. Ko kuma ce wani tura musu miliyan 100. Maza maza a kawo mana takardun a baje wurin a maishe shi masallaci. Saboda haka muke tara dukiya. Ba muna tara dukiya ne saboda zuwa gidan buki ba, za a yi walima, a yi wa'azin ƙasa a cashe, a taro malaman ƙasa su taro, a yi wa'azi su ci abinci, ya zama ba taɓa irin wannan wa'azin ba. Ba wannan ne ba, wannan mun kashe kuɗin ma banza. Ba za mu tara kuɗi za mu yi iftaru sa'in ba, kowan shi ya zai iftaru sa'in da kansa. Amma ba za ka je Ramadana don ka ci sabil ba.
Ka je Ramadana ne don ka ba da sabil. Kai fatan Allah ya kai ka Ramadana don ka ba da sabil, ba ka je Ramadana ba don ka ci sabil. Na san dole ko yi dundurun ko tambaya ba za ka samu wurin tambaya ba yau. Duk inda za ka yi tambaya a hannu kake. Duk inda za ka motsa ka ce kaza a hannu kake. Wata ayan na cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu, in za su ciyar ba su albabzaranci, walam yaqturu, ba su kuma matsewa, wa kana baina zalika qawama. Kullum kada ka wahala da yawa, ka ɗauki ƙawaman ɗin na rayuwar annabi ita ce tsakiya, rayuwar sabon manzon Allah ita ce tsakiya, rayuwar tabi'ai ita ce tsakiya, rayuwar su Imamu Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali, Shafi'i ita ce rayuwa ta tsakiya, ita ce biyayya. Mushkilatuna, daga cikin manyan matsalolinmu a hayanan, adamu tafarruqi baina ma amara bihi al-islam. Akwai rashin bambance abin da musulunci ya yi umarni da shi wa ma anhu naha, da abin da musulunci ya hana. Wa taktalitul umuru, abubuwa kan cakuɗe mana fi hisabatina, ƙididdigan mu. Fala nakadu nufarriqu baina ƙarami dhiyafa war riya. Ba mu iya bambance ƙarancin ainihin liyafa da kuma riya. Wa baina akadhi zina wal khuyala, da tsakanin kwalliya, khuzu zinatakum inda kulli masjidin, da kuma ainihin riyayin riga ta fariya. Wa baina ma yanbaghi an yutasabaqa fihi almutasabiquna, da abun da ya kamata yan gasa su yi gasa a cikinsa min a'malil khairi ibtiga amradatillahi, wa baina ma yunfiqu, da abun da ake kashewa ainihin an ma yuhmalul mannu wal adha, da abun da ake gori da shi da riya da shi. Wa baina man yaqifu inda al mubahati, wurin mai tsayawa wurin halal fi dini, wa man yatajawazu ila al muharramati. Kadhalika zuyyina lil musrifina, ai hakan nan aka ƙawata masu almubazzaranci ayyukansu ainihin ma kanu ya'maluna, abun da suke aikatawa. A'adana Allah wa ajarana. Alhamdulillahi rabbil alamin. وفق من شاء لطاعته فاجتباه وهداه، وأضل من شاء بحكمته وعلمه فأبعد وعلمه وأبعده وقلاه، أو أضل من شاء بحكمته وعلمه فأبعده وقلاه. وأشهد أن لا إله إلا الله العليم الخبير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمي. اللهم صل وسلم عليه وعلى إخوانه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، هذه وقفة عند مظهر من مظاهر الإسراف، وربما يكون أكثرها شيوعا، وإن كان غيرها لا يقل عنها خطرا. إنه الإسراف في حفلات الزواج وما يسبقها وما يعقبها. ويعلم الله كم يفرح المسلم بإعلان الزواج، فذاك فرق بين النكاح المشروع وفاحشة الزنا الممنوع. وكم يسر المسلم لوليمة النكاح تحقق بها السنة ويتقارب بها الأرحام، وإطعام الطعام من الإسلام، وهو طريق موصل إلى الجنة بسلام لمن رضي الله عنه وقبله. ولكن المأساة حين يدخل الإسراف أفراحنا ويعكر علينا صفو حياتنا.
وهاكم نموذج من الإسراف في الزواج، فالمغالاة في المهور وإثقال كواهل الشباب بالديون إسراف لم يأذن به الله، وهو خلاف سنة محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال: إن من يمن المرأة تيسير خطبتها هو تيسير صداقها وتيسير رحمها. وفي سنن الترمذي وغيره قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: ألا تغالوا في صدقات النساء، فإن ذلك لو كان مكرمة في الدنيا أو تقوى عند الله لكان أولاكم بها نبي الله صلى الله عليه وسلم. ما علمت رسول الله صلى الله عليه وسلم نكح شيئا من نسائه ولا أنكح شيئا من بناته على أكثر من 12 أوكية. قال الترمذي: والأوقية عند أهل العلم 40 درهما و12 أوقية، هي 480 درهما. إخوة الإيمان، يعقب الإسراف في المهر عند فئة من الناس إسراف في وليمة العرس والدعوة لها، ويبدأ المسلسل هكذا: طباعة أعداد كثيرة من البطاقات، وأحيانا بأشكال غريبة وقيمة عالية، وربما تنافس أهل الزوجين في نوعيتها مهما غلا ثمنها، ثم يضطر الناس إلى توزيع ما طبعوا. فإذا امتلأت بيوت الأقارب والجيران والأصحاب والأحباب وزملاء الدراسة والوظيفة وبقي في العدد بقية وزعت على هؤلاء ليدعوا كل منهم من شاء. وعلى قدر أوائل هذه الدعوات يبدأ الاستعدادات للطعام والفاكهة والحلوى والمعلبات والمشروبات. ولا تسأل عن الإسراف في هذه الولائم وكثرة الإنفاق عليها وما يضيع منها هدرا. وإن أحسن أهل المناسبات فدعوا لبقاياها جمعيات البر لتوزيعها على المحتاجين، وإلا كان مصيرها معروفا. ولله كم يأسف العقلاء، وفي دار المسلمين من يتضرع جوعا، وفيه من يمرض تخمة وإسرافا. فإذا ضاع بسبب هذه الوليمة ما يزيد على 20,000 على الأقل، فلك أن تعج حين تعلم أن الشباب أو أن الشاب قد يمكث في جمع مادة هذه الوليمة ما يقرب من عام، وربما استدانها أو استلفها، وقد حضرها من جاء إليها مجاملة، وحضرها من الأغنياء من لم يطعمها، ومنعها الفقراء فلم يدع إليها أصلا. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم: شر الطعام طعام الوليمة يدعى لها الأغنياء ويمنعها المساكين، ومن لم يجب الدعوة فقد عصى الله ورسوله. A gurguje ƙarashin abun da ya gabata. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Waffaqa man sha'a li ta'atihi fajtabahu. Ya datar da wanda ya ga daman ya yi masa da'a, shi kenan sai ya zaɓe shi don masa da'a. Wahadahu. Wa adalla man sha'a, ya ɓadda wanda ya ga dama bi hikimatihi wa ilmihi fa abadahu, ya kore shi daga gidan rahama ya ba shi baya. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah.
Masani gwani. Na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, jakadan Allah. Annabiyil ummi, Allah ka dada tsira da aminci a gare shi, da alayensa da sahabbansa da ‘yan uwansa annabawa da manzanni, Allah ka daɗa amince musu amincewa. A gurguje ‘yan uwa musulmai, hadhihi waqafa, wannan wani ɗan tunatarwa ne inda mazaharin min mazahiril Islam, wurin wani fage daga fagagen musulunci, isna almubazzaranci. Rubbama yakunu min aksariha shuyu'a. Ya yiwu wannan wanda za a faɗi ya fi yawan watsuwa, amma ba shi kaɗai ba ne ba. Wa in kana ghairaha la yakillu anha khatar, ko da yake akwai wasunsu ba su gaza wannan ɗin haɗari ba. Innahu al-israf, musamman almabazzaranci fi hafalatiz zawaji, wurin bukukuwan aure. Wa ma yasbiquha, da abubuwan da suke rigayen bukin kafin ai bukin kansa. Wa ma ya'qibuha, da abun da yake biyowa baya. Wato kafin da baya da wurin. Ya'lamu Allahu kam yafrahu al-muslim. Allah ya sani sau da dama musulmi kan yi murna in aka sanar da aure. Saboda domin aure ainihin na shari'a ne. Da jin inda duk aka ce an yi aure, to an fara nesa da zina kenan. Zina ta nannaɗe ka rikitanta ta ƙara yin gaba tun da aure ne. Ana bisharan can aure, nan aure, nan aure, murna ta isa mai hankali, alhamdulillah. Zina ta koma gefe. Wa kam yasurrul muslim, musulmi kan yi murna li walimatin nikahi. Ana walima yanzu an gane sunna, za a yi waliman aure, tuhaqqiqu biha sunna, amma fa irin waliman da ke tabbatar da sunna. Wa yataqarabu biha al-arham, inda dangi za a daɗa samun yan uwantaka. It'amul it'am, ciyar da abinci, min al-islam. Wa huwa tariqun, ciyar da abinci ba wai taruwa za a yi ce za a yi kaza ba, za a ce oh abinci aka dafa, bayin Allah da ba su ganin irin wannan abinci su zo su ci abinci su watsi. Ba asalin walima wazi ne ba. It'amu ta'am min al-islam wa huwa tariqun, hanya ce muwassilun ila al-janna bisalam liman radiyallahu anhu, ga wanda Allah ya yarda da shi kuma ya karɓi aikinsa. Walakin al-ma'asatu, abun bakin cikin shine da kullul israf wa farahana, inda almubazzaranci ke shiga murnukanmu. Wa yu'akkiru alaina safawa hayatina, wanda wannan almubazzarancin na ɓata mana asalin rayuwarmu. Wa hakum namuzaj, ga wasu ‘yan misalai min al-israfi fi zawaji. Na farkon su dai zaƙewa a sadaki fil muhur. A sa sadaki wannan alhamdulillah mun tsira daga wannan sadakokin mu duka bai wuce iyaka. Wa ithqala kawahili ashab, da ɗora wa matasa nauyi bidduyuni, ta inda mutum ba zai iya auren nan ba sai ya haɗa da bashi. Israfu lam ya'zab bihi Allah wa huwa khilafu sunnati Muhammadi. Wannan zaƙewa a nan saɓanin sunnan annabi ne. Allazi qala inna min yumnil mar'a, daga cikin albarkar ya mace taisiru khitbatiha, sauƙin nemanta da sauƙin sadakinta da albarkan ƴan uwanta, ta inda za a yi abun nan ba a jigata ba, ba ta kai miji ya ci bashi ya ci bashi ba. Ya zo a sunan Tirmidhi da wani sama inda Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu yake cewa kada ku zaƙe wajen sadakin mata. Iyaye a sauƙaƙa sadaki, mata a rage sadaki. Fa inna zalika law kana Makhrama, tsadar sadaki da wani abun arziki ne a duniya, aw taqwa inda Allah, ko kuma wani abun tsoro ne na altaka tsoron Allah ne, lakana aulakum biha nabiyillahi, annabin Allah ya fi ku cancanta da shi. Ba ma alimtu, ya ce shi iya zamansa da annabi.
Ban sani annabi ainihin sallallahu alaihi wasallam na ka shay'an ya auri wata, tunda shi surukin annabi ne ma ya auri yassa. Ya auri wata min nisa'ihi wala an kaha shay'an, ko ya aurar da wata min banatihi ala aksar min 12 uqiya, sama da uqiya 12. Wannan mu bar riwayan Aisha wa nash. Uqiya 12 shi da Tirmizi yake cewa duk uqiya Awal uqiyatu inda ahli ilmi 40 dirhaman. Dirhami 40. Kaga sai kai 40 sau nawa? 40 sau 12. To kuma sai kun faɗi. Da yawa, eh? 480 gashin ma cike arba'umi'a wa samanuna dirhaman. Dirhami ainihin 480. Kaga aƙalla nisabin zakka biyu. Tunda ainihin dirhami 200 shine nisabin zakka. Yau nisabin zakkan mu nawa? Ko da kwatantawa. Biyu? Ɗari ba to mu bari miliyan 2. To kaga kenan miliyan 2 sau biyu huɗu to ɗan kan da wani abu kai ya wuce da wuyar. Miliyan 2 dai tun da wancan samanuna ai. Kai to mu kai mu bashi miliyan 4 ɗin ma ai. Muna iya ce wajen miliyan 4 ƙarancin kenan, wannan bai yi tsada ba. Miliyan 4 da ɗan wani abu. Annabi bai taɓa sadakin da ya wuce miliyan 4 da wani abu ba. Shi sai na ce muku wannan ba mu shigo ciki ba, tsananta sadaki. Mu namu ai 100,000, 200,000, 500,000 za ga yayi yawa.
Lallai ma da aka yi magana daga baya ce sun yi wadata bayan ta kira su za ta yi tamu.
Eh,
Lalle wadata su ta yi tamu.
wa?
Wadata su ta yi tamu.
Su wucan ne?
Eh, an sai ta wato ya ba ta bin albashin bai ba za ta yi miliyan 4 ba.
A miliyan, ai abin da janye wadata su so kuɗin su na jama'a ne. Mun ko mutum ɗaya ne ya kwashe su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin na yi hira da mutane sai su ce mace malam ba mu da kuɗi, ce wallahi malam akwai kuɗi. Kai ne dai baka da su. Da ni da kai. Amma akwai wanda suke kila wannan miliyan 4 ɗin nan ya kai kuɗin kare? Karen gadi. Irin karen ruwan can da zake sa ce miliyan nawa ne abincin da yake ci a shekara sai ci miliyan 4. Kare mai likita. Kare ne yana da likita, yana da kuku mai dafa masa abinci. Mutum kaza ne suka kwashe dukiyar. Talaka shi da rabonsa a Najeriya azaba. Yasa mukan ce kullum kaga talaka ka bauta da ni da kai kuma tsaya mu bauta wa Allah. Kada mu ci azaba biyu. Mu ci azaba a nan mu tafi a lahira Allah ya azabtar da mu. Haka nan lamarin nan yake, eh, duniyan nan mai annabi ya ce sunanta mushe, to mu batta. Masu cin mushe ku shiga yau. Amma mu za mu nemi mai rai. Eh. So daga nan wannan miliyan 2 an muna da kuɗin wannan wa'innan kuɗaɗe. Inda za ka ji wani ana lissafi ka ji mutum ya mutu ya bar tiriliyon kaza. Wanda ne dai ko za ka kashe ni yanzu ba zan iya ƙirga ma tiriliyon ba. Sai dai in fara kawai saboda in samun daɗa tsawon raina. Amma ina ƙirga kuɗin nan hanya nake nema. In ƙirga an dinga delaying ɗin abun nan kaza ce to ka san fa ba zan yi da sauri ba. Nan ko hanya nake nema. Allah ya kai mu dare ke na gaji yanzu bacci nake ji. In kwanta bacci in yi kwanuka na ƙirga ta ta inda zan samu wurin put. In kuma abun na gaba zai min ba mu yi mutuwan kasko. To yanzu zaka ji mutum ya ba tiriliyon da yawa. Tiriliyon 100, tiriliyon kaza yana musulmi baka san ma yana da su ba, wanda wannan kaɗai da zai cire zakka ta isa abun da kuke kuka da shi ku samu. Aƙalla ku samu ma gadi ku samu inda za ku yi karatu. Akwai kuɗi. Wanda za ka iske mai irin wayannan kuɗi ka tara almajiri ne a can, dan almajiri ne da aka yi dai dinga shiga ina zuwa yana wa ɗan ƙanzo. Shi ne za ka ji mai wayannan tiriliyon ɗin. To asalin inda yake zuwa wa ɗan ƙanzon ba.
Wancan inda yake zuwa wa ɗan ƙazo ba a ko maganar shi. To saboda haka nan wannan ba su fi mu kuɗi ba, illa sun fi mu tsoron Allah. Sun fi mu tsoron Allah. Me ma me kuɗi ne ƙasan mu? Ai ku kuke ba mu labari ba abin da babu a ƙasan. Kila dutse ɗaya za a haƙo a ce wannan dutsen an saye shi ne saboda kaza, amma akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, illa dutsen nan ba za a niƙa shi a nan ba sai an je can. In an niƙa kwa sayo abin da za a niƙa din, amma nan za a haƙo shi. Kuma duwatsun nan ga sunan wala tu'addu wala tu za a ce ma wannan 100,000, wannan dubu kaza, wannan dubu, wannan kaza. In ya tsallaka can sai dai ka ji an ce wannan miliyan kaza, wannan biliyan kaza, wannan biliyan kaza. Muku muna nan haka. A ce yau mutane suna noma akan teku. To mu ga ƙasa nan. Ko an yi gini a sama ana noma akan ɗaki. Zan ba ni labari ne, ni ban je ko ina ba, ya kace na kinkina daga nan sai Garku. To amma waɗanda suka je sun sani, gini zan aikata fara a sama a yi shuka a sama, saboda ba wuri. Mun ko ka danna a nan sai ka in ka tafi a ƙasa sai ka ji tsoron kada ka mutu ba jama'a wurin din daji ne gashi nan iya kallon ka. Duk abin da ka shuka zai yi. Kuma ga masu saye nan. Me ba mu da shi? In dutse ne can aka ce wani wata tatsuniya da naje, wai wani ne ya gini a can wani gari can da ya gini a wani ƙauye. Wasu da suka je suka ga ginin su na ƙasa suka ce sun saye shi miliyan kaza. Ce a nan wurin an saya miliyan kaza da gaske ne? Ice suka ce da gaske ne. Aka ba shi kuɗin na mana ya surfa ya tsere. Can ya tafi sai mashin sai menene na harkokinsa. Ashe ginin da na zinari ne. Duwatsun da ya ɗaɗɗago gini da su zinari ne. Su suka ga zinari a banza. Ba ginin suka saya ba, duwatsun suka saya na cikin ginin. Da buga shi muna mutuwa da yunwa. Ai ga bai dutse nan kusa da mu. Gona muka je, wani muka je wannan gonar da muke zuwa shikenan sai haka haka ce, kaga wannan malam dutse ne, kaga wannan malam kaza ce kai, kaga wannan kaza ce ya bar ta bari ka gani. Sai idan na sai ya ɗauki hotonsa sai ya tura. Na aka ce maka ba wasu kuɗi aka faɗi, ai ba ƙwace maka sunan ayi ba. Wai sai ƙwace maka tsakiyar nan a gona ya same shi. Har kullum na je a gona na dinga duba ce to ni ban san shi ba. Amma shi asali yana shiga nan ina fara shi, kaga wannan malam kaza, kaga wannan malam kaza, kaga wannan malam kaza. Ya ɗauki hoto nan take tura masa ce eh in ka zo da wannan kana da kaza, in ka zo da wannan kana da kaza. Akwai kaza a cikinsa, akwai kaza a cikinsa. Gona ce fa ka sahara. Mu take muke kaiwa mai noma kai. To kusan ƙasar ciki take a ce ba kuɗi, sun bi mu kuɗi. Suna da mai, muna da mai. Suna da waye, muna da me. Muna da dasu zuwa da dausayoyi. Yanzu akwai inda in ka ƙona yayi a wurin da yamma ruwa za ga yana bulbula wurin. Saboda dausayi ne. Wannan zafin ranar to wurin za ka iya kawai kaɗan sara kaɗan ne ka yi ɗan bohol ka fara noma alayyaho kaɗai ya shiga. Sai dai ga irin yadda muke. Sai baƙin ciki wa juna. Wannan ya tashi wannan janyo shi, wannan ya tashi wannan ya ce baka isa ba. Wannan ya tashi wannan ya ce kaza. To haka baƙin ciki akan baƙin ciki karatu muna da hikidu da haƙin da gullu da hasadu sai takabburanci sai jiji da kai sai riya. To saboda haka nan wannan kuɗin sun haraka wannan lissafi ba wancan ne ba. Ikhwatul iman a gurguje yan uwa ya aqibul israfu fil mahari abunda zai biyo bayan israfi a sadaki a inda fi'atin minan nasi israfun fil walima. In dai aka yi tsada a to za ka samu almubazzaranci a walima. Wadda'watu laha wa yabda'u al-musalsal za a fara yadda tun yayin da za a fara kwamitin abokai a yi mitin kwamitin yan uwa a fara buga takardu kati a adadan kathira a kati kawai kwai kuɗin katin da za a tara a zuba a islamiyyan ku da sun kai su yaji.
Ko da a ce to a haɗa ma dai kai katin da za a buga na anguwan gaba ɗaya ya isa a sai fuloti, a sai wani gida da za a buɗe islamiyya da shi. Kathira min albitaqati ahyanan bi ashkalin gariba wa rubbama tanafasa ahlu zawjaini. Da dama ma iyalai zaga ana fariyan buga katin, wannan ya buga iri kaza, wance bugo iri kaza. Daga nan kuma adadin wayanda suka buga katin haka za su tattaro kayan walima. Fa idan tala'atil buyutul aqarib, gidajen yan uwa sun cika, makota da abokan arziki da masoya, abokan karatu, abokan aiki, baqiya fil adadi baqiya wazzi'at ala haula'i, araba wa'innan liyada wa kullum minhum man sha'a, kowa ya gayyato ya je ba wanda yake so. Za ya ce maka yau an je ɗaurin ɗan malami mana in zai aure za ka yi zai aure da yasa sai ya haɗa malaman ƙasa gaba ɗaya. Sai mu tsaya a nasu, ba mu maganan shugaba. Wa ala qadari awaili, daidai iyalan hadhihi da'awati yabda'u al-isti'dadat lit-ta'ami, nan za a fara shirya abinci har dai zuwa ƙarshe. Wala tas'al anil israfi, kakka nemi almubazzaranci fi hadhihi alwala'im wa kasrat al-infaq alaiha wa ma yudhi'u minha, da abun da zai tafi a banza haka za ga abinci ana zubarwa. Wa in ahsana ahlul munasaba, in sun kyauta za a ce to a ɗiba a kai wa talakawan wani wurin ɗin in an kyauta. Amma za ga ce ga marasa lafiya a asibiti a kwance, ga wancan yana ciwo ya ci abinci, ga mara lafiya yunwa, ga kuma wani ya ci abinci har yana jin yunwa, har ya kuma mara lafiya. Fa idza da'a bi sababi hadhihi alwala'ib, in an yi wannan asara don wa'annan walimomi ma yazidu ala 20,000 ala aqalli, falaka an ta'jiba hina ta'lamu anna shaba, zaka tadda wannan yaron ya fi shekara yana tattara kwandaloli, ƙarshen ta sai da ya ci bashin banki, ya ciwo bashin banki, shi zai je ai bukin rana ɗaya, shi kuma na ci gaba da biya sannu sannu ga ruwan da ke cikin bankin. Kuma sannan masu zuwa waliman nan duka ba a nemo yan waliman gaske, kawai abokan arziki ne don dai ya halarta a ainihin a kira attajirai wanda ba sa ma cin irin wannan abincin ɗin. Amma talaka kuwa wanda zai je ya ci abincin ɗin, wanda tsakaninsa da wannan abinci sai dai a hoto, ba a kiran shi. To amma Allah ba zai ɗora mana masibobi ba. Annabi na cewa sharru ta'amu ta'amul walima, mugun abinci na walima, yudu alaha aganiya, a gayyaci attajirai, wa yamna hal masakin, har dai zuwa ƙarshe. Allahumma agani fuqara al muslimin wa.